Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu muku bayani akan wani dalili ya sanya ka ga wurin inda aka rubuta maka receipt na BTC wato ya daina showing, sai dai kawai ka rinka ganin receipt na BTCS. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan muku bayani wanda kowa insha Allah zai gamsu da wannan bayanin. Sannan kuma zan nuna muku wata hanya wacce mining ɗinka zai ƙara sauri, zai ƙara gudu sosai fiye da yadda kake tunani. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ka ɗauki referral link naka, yadda za ka iya zuwa kai referral ɗin wani domin kuma kai ma mining ɗinka ya ƙara sauri. Domin referral yana matuƙar ƙara ma mining ɗin sauri gaskiya. Idan har baka da mutane za ka yi referral, to gaskiya wannan mining ɗin ba za ka samu wani abu a cikin shi ba. Abin da yasa na ce haka shine mutanen da za ka rinka inviting, idan suka zo suna mining, so a nan wurin naka zai rinka ƙara speed. Sannan kuma akwai taimakekeniya da za ku yi ma juna wanda za ku ga cewa dukan ku naku yana ƙara sauri tare idan kuna nan taimakekeniya. Duka insha Allah a cikin wannan bidiyon dukan su zan gwada muku step by step na yadda kowa zai rinka gani kuma sannan yadda kowa zai yi. Da farko, kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa muna cikin wurin mining ne na wannan BTC mining din. So babban matsalar da mutane ke samu ita ce ana ta man complain. So abin da yasa ban yi bidiyo akan abun ba ko kuma ban ce komai ba, na bari ne in yi bincike mai kyau sannan in tabbatar da menene abin da ke sanya wannan. Idan ku lura cewa a nan wurin za ku ga cewa ni ma nawa a koda yaushe haka yake. To matsalar da ke sanya wannan abun matsala ɗaya ce. Idan ka zo na farko aka baka, ka zo kai registration da komai da komai, ka fara mining, ka danna receipt ɗin nan. So shi wannan receipt ɗin suna badawa ne na iya sati ɗaya kawai. Iya sati ɗaya kawai za ka iya ka rinka taɓawa, wato wannan ɗin naka yana ƙaruwa. Kuma ba wai za su ce wai in ka taɓa yau ba gobe baka taɓa ba za a yi ta ƙirga maka haka sai a bari wai sai ka yi sati kana taɓa. A'a, idan ka riga kai registration yau, so ko da ka yi ko an yi sati ɗaya nan baka taɓa taɓawa ba, to su babu ruwansu, an riga an yi sati ɗaya, sun riga sun yi programming ɗin abinsu a haka. So lallai in dai ka riga ka yi registration kuma an yi sati ɗaya, to tabbas kawai za ka ga naka ya koma yana nuna maka haka. Kawai zai ci gaba da mining ne. Sannan kuma wannan shi ba zai taɓa ƙara ƙaruwa ba, sai dai za ka ga wannan yana ƙaruwa. Saboda idan ka zo kai wannan receipt ɗin, ka zo ka danna wannan receipt ɗin, za ka ga cewa shi yana ƙaruwa. To abin da nake so ku fahimta a nan shine, in dai muddin har kana so wannan Bitcoin ɗin naka ya ƙara ƙaruwa, to hanya ɗaya ce fa kawai. Hanya na wadda za ka bi ita ce hanyar referrals, wato kai recruiting mutane su zo su joining da link ɗinka. Kaga dole sai ka nemi mutane ya kasance cewa suna mining a ƙarƙashin ka. Kamar yanzu a nan wurin da kuke ganin mu akwai kusan kimanin mutum 374 wanda suke mining a ƙarƙashin mu. To sai dai a haka ɗin za ka ga cewa idan akwai inda zan shiga, za ku ga cewa ba kowa ba ne yake mining ɗin a cikin wa'annan mutanen. Iya wa'anda suke mining ɗin 'yan ƙalilan ne, saboda wasu suna registration ne kawai su tafi su ƙyale abun kawai in sun ga ana nunawa ne ana cewa kaza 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 kaza. So maimakon idan suka registration su ƙara tsayawa su tambaya domin su ƙara samun ilimi akan abu, amma kawai sai su yi registration sai su ƙyale shi. To kaga wannan ba za ka ga cewa gashi mutane suna ta samun abubuwa, amma kuma kai kai registration wannan abun kuma ka tafi ka bar shi. So yana da kyau duk wanda ya san cewa ya registration ta ƙarƙashin mu ya tsaya ya kalli bidiyo su wanda muke yi, ko kuma ya rinƙa yi mana tambaya abin da bai gane ba, domin mu jin daɗin mu ne mu ana tambaya akan mun yi bidiyo a wani abu da ba a gane ba. So kaga that means mutane suna kallon abin da muke yi kenan. Saboda wannan BTC mining ɗin, maganan gaskiya, duk wani mining da kuka san ana yi ya fi shi sauri. Kun ga CryptoTab Browser tana da matuƙar kyau wurin mining, to amma wannan BTC ɗin ya fi ta sauri, domin shi wannan BTC ɗin za ka ga cewa a cikin sati ɗaya, in dai har za ka samu referrals da yawa, cikin sati ɗaya za ka iya haɗa Bitcoin ɗin da zai iya kai maka darajar 10,000, 20,000 a sati ɗaya. So da haka nake baku shawaran cewa lalle lalle in ka san ka yi registration wannan sannan kuma baka mining, To yana da kyau ka dage ka zo ka duba, ka sanya national ID card ɗinka ko kuma ka sa wani duk wani abu da za ka yi verification, ka verification domin ka ci gaba da mining. Wannan abun za ku lura cewa wannan, za ku ga cewa BTC ɗin nan, BTCS zai fito da matuƙar daraja, domin wanda ya ƙirƙiri wannan abu babban mutum ne sosai, shi ke da Bitcoin, kuma yanzu shi zo ƙirƙiri wannan. So Bitcoin ma a haka aka fara mining ɗin shi. Yanzu ga Bitcoin nan wurin, babu wanda ya san iya inda zai tsaya. A duniyar cryptocurrency ma Bitcoin shi ne ƙarshe, shi ya fi komai tsada. So kun ga wannan dama ce ta same mu wanda yanzu ne ake mining, saboda mutane da yawa sun cija yatsa bayan ba su mining Bitcoin ba, kuma ga su sun gani a idan su, sun ga wasu suna yi. To ba mu so duk wani mabiyan mu wanda ke bibiyar channel ɗinmu su ma su fuskanci kansu a cikin irin wannan matsala da wa'ancan suka samu a baya. Don haka idan ka san kai registration, so ka dage ka zo ka kai verification domin kai ma a je a cigaba da yi da kai. Kuma wannan kuka riba biyu ce. Wannan shi kawai za ka ga ana tara maka ne domin ba a bari ana cire shi ba, amma kuma wannan shi Bitcoin din normal, in yau ka tara daidai kimanin yadda suke buƙata, kai tsaye za ka danna ka je ka cire abunka. So yanzu bayan a ce ka zo zan kana so, dole sai fa kayi sai kayi referral din mutane kafin wannan ɗin nan naka ci gaba da earning, saboda idan baka yi ba, baya maganan wannan receipt din ba zai taba ƙara nuna maka ba. Shi suna ba da shi ne iya na sati ɗaya. Abinda ka samu, in dai kullum kana tabawa na sati ɗaya, ko kana tabawa ko baka tabawa, to shikenan, su ba ruwan su. Sati ɗaya na cika za su bar wurin kawai ya ci gaba da mining ɗin nan. So yanzu ya za ka yi ka ɗauki referral code ɗinka domin ka samu Bitcoin ɗinka wannan nan ya ci gaba da ƙaruwa? Kai tsaye abin da kai, za ka zo nan wurin, wannan wurin mining recruit, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, kawai za ka zo ka jawo, za ku ga cewa gashi nan suna cewa "Your direct recruiter minus 20% effective hash." So kaga wannan shi yana da matukar amfani. Ta hanyar shi ma za ka iya ka rinka samun Bitcoin din mai matukar yawa, kuma za ka samu shi ma Bitcoin satoshi din mai matukar yawa. So kawai kai tsaye za ka zo wannan wurin inda ka gani gashi nan, kawai sai ka taba nan inda ka ga rubuta copy ɗin nan, sai ka kwashe kamar haka. Wannan shine referral link ɗinka. So daga nan kawai sai ka je ka kai shi duk inda kake so ka kai shi, sai ka je ka rubuta abin da kake so ka rubuta, irin ka rubuta information akan ita abun na cewa mutum ya kamata ya joining, sana da matukar amfani, irin haka dai, yadda dai mutane zai ɗauki hankalinsu. Kaga za ka samu mutane, sai kai pasting ɗin shi duk inda kai pasting. So duk wanda ya zo ya joining, za ka rinka ganin su a nan wurin, za ka ga ana kirga maka a nan. To insha Allah in dai suka zo suka yi joining, suka yi verifying, suka yi komai da komai, suka fara mining, a nan wurin za ka ga yana kawo maka block na mutanen da ke mining ƙarƙashin ka wanda za ya baka damar ka receiving BTC BTCS. Sannan kuma yanzu za mu shiga inda za ku ga cewa shi ma za ka iya kai samu wannan ɗin, za ka ga wannan ɗin shi ma yana ƙaruwa duka ta hanyar mutanen da kai inviting. So alal misali yanzu kafin mu je can wurin, za ka ga cewa anan za ka ga suna wani rubutu gashi nan. Anan za ka ga sun ce, gashi nan sun ce "The mining will automatically suspended if 150 blocks have not received." Kamar a nan wurin kenan, abin da na karanta kenan. So mining ɗinka zai tsaya, za su yi suspending ɗin mining ɗinka har in ka tara mutum 150 a wannan wurin ba tare da ka danna wannan receipt ɗin ba, ka yi collecting wannan BTC ɗin nasu. Saboda idan ka bashi, su za a tsaida masu mining, kuma kai ma za a iya tsaida maka mining. So kaga yanzu kun ga za ku ga cewa gashi nan, ni yanzu akwai 7 participant. So bayan za a yi in bashi kai 150, saboda idan kai 150 ni za a tsaida mining, sannan kuma duk waɗanda ke mining ƙarƙashi na su ma za a tsaida masu mining. So kaga yana da kyau ka rinka bincika irin waɗannan abubuwan domin ka sani, saboda duk abin da za ka gani a cikin wannan wurin, wannan yana da amfani shi, wannan, wannan, wannan. So amma insha Allah dukan su yanzu ba magana kansu. So yanzu mu kaddara a ce ka zo ka yi inviting din mutane kuma sun fara mining, sannan kaga kana receiving wannan BTC satoshi din. So ya za a yi ka rinka receiving kuma wannan Bitcoin din shi kuma ta ƙarƙashin mutanen da ka gayyato? Kai tsaye zaka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga an rubuta mining factory, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, da zarar ka taɓa shi kamar haka, ka ɗan jira kaɗan, za ka ga buɗe maka irin haka. So a nan za ka ga cewa gashi yanzu kun ga abin da nake gayawa kenan. Kaga duka waɗannan mutanen gasu sun yi registration, amma kuma ba su yi completing na registration ɗinsu ba domin ba su fara mining ba. Kun ga su kuma, shi kuma wannan gashi nan yana mining ɗin shi lafiya lau, amma wannan duka ga sunan sun yi registration. So da Allah ina ba muku shawara, duk wanda ya san cewa ya ɗauki link ɗin mu ya yi registration na wannan BTC ɗin, ya daure ya je ya sanya ya yi completing verification nashi. Verification ɗin bai da wani wahala. Idan ma kana ganin kana da samun matsala wurin verification, ka shiga Telegram channel ɗin wanda muka buɗe domin mutanen mu su rinka tambayoyi, ko kuma wasu daga cikin WhatsApp group namu kai tambaya. Insha Allah za mu koya maka yadda za ka iya verification ɗinka domin kai ma ka ci gaba da mining ka samu abin da kowa yake samu. So duka wa'annan za ku ga cewa ga sunan wurin, kun ga ba sun yi registration amma ba su mining. So irin wa'annan za ka ga cewa da sun daɗe kuma suna haka, so company kawai za su yi suspending ɗin wannan registration ɗin nasu, sai kuma sun yi sabo. Wanda mu kuma abin da ba ma so kenan. Mun fi so duk wanda ya ɗauki link ɗin mai registration da shi, to ya kasance active user ne yana yi. So duka nan wurin, idan da a ce wa'annan suna mining kuma mining ɗin ya kai, da za ku ga yadda za ka yi collecting BTC ɗin. Amma yanzu za mu shiga next, za mu shiga next ɗin nan domin mu duba mu gani ko akwai wa'anda suke mining yanzu kuma mining ɗin su ya kai ga a yi collecting BTC, domin in nuna muku ku ga yadda abun yake. Bari in yi refresh. Wa'annan za ku ga cewa akwai wasu wa'anda amma an riga an yi suspending ɗin abun nan ɗinsu. Kun ga kamar wannan, gashi nan awaiting suspended, an riga an yi suspending nashi saboda ya daina mining a daidai su yadda suke buƙata. Domin a cikin wannan abun su suna da buƙatar kullum ka rinka dubawa kana receiving wannan BTC ɗin, kullum ka rinka receiving BTCS, kullum ka rinka receiving. Ko da a ce wai sati ya ƙare baka samun Bitcoin, to lalle lalle ka kasance kana receiving wannan BTC ɗin, domin dama su dalilin shi suka ƙirƙiri abun. Shi kuma Bitcoin ɗin sun sanya shi ne domin kuma mabiya su rinka cire wani abu tun kafin ma a kai ga an yi launching. So kun ga wannan yana da matuƙar bambanci da sauran duka wasu mining da ake yi, kamar irin su Pi da sauran wasu mining. Za ka ga cewa su kawai kana ta mining ne, ba ka cire wani abu ba abin da kake yi. So kun ga babu daɗi. So yawwa, kun ga yanzu a nan wurin, a nan in na taɓa, so zan BTC ina zai ƙaru, saboda kun gani ma ba wurin receive. Amma idan na taɓa nan, BTC na zai ƙaru ta hanyar mutanen da suke mining a ƙarƙashi na. To ta wannan hanyar su kuma shine suke baka BTC ɗin. Domin idan ba kowa wanda ke mining ƙarƙashin ka, to ba za ka taɓa samun wannan BTC ɗin naka ba, zai ƙara ƙaruwa ba. Daga inda na sati ɗaya ɗin nan ya wuce, to babu kuma wani wanda za ka ƙara samu. So wannan shine dalilin da yasa kuka ga cewa ku naku yana tsayawa kwata-kwata bai ƙaruwa, wato kwata-kwata za ka ga wasu BTC ɗin nasu bai ƙaruwa daga inda wancan na satin ya ƙare. So babu yadda za a yi fa gaskiya ya ƙara ƙaruwa, dole sai ka yi referral ɗin mutane. Referral ɗin mutanen ba wani abu ba ne mai wahala. Sannan bayan ka yi referral, ka tabbatar da mutanenka sun yi registration, sannan sun yi completing verification, sun ci gaba da mining. To in dai suka ci gaba da mining, insha Allah za ka ga cewa BTC ɗin naka zai rinka ƙaruwa. So yanzu zan yi receiving wannan da kuke gani, za ku ga cewa nan zai ƙaru. Yanzu kowa ya kalla da kyau, za ku ga cewa gashi nan 887. So yanzu zan yi receiving 46 kai tsaye. Sai ka danna wurin receipt ɗin nan kamar haka. Idan ka danna, sai ka danna. So kun ga yanzu gashi nan, ai kun ga ta da 88 something ne. So yanzu gashi ya koma 933. So sai ka taho nan ma za ka ta duba ka gani, duk wanda ka ga sun riga sun yi mining har sun baka receipt bonus ɗinka, kawai receiving za ka yi. Za ku gani zan yi receiving shi ma. So kun gani, kawai receiving za ka yi, za ka ga kuma still nan ma still ya ƙara ƙaruwa. So gaskiya wannan ita kaɗai ce hanyar da za ka bi wadda za ka rinka samun Bitcoin BTC wanda zai naka zai rinka ƙaruwa. Muddin baka yi referral ba, to gaskiya wannan ba zai ƙara ƙaruwa ba, amma wannan zai rinka ƙaruwa, saboda shi wannan dama mining ɗin da ka riga ka kunna zai rinka ƙaruwa ta dalilin wannan mining ɗin, saboda dama shi dan shi suka yi wannan abu na ɗin. Shi kuma wannan BTC ɗin sun yi shi ne domin miners su rinka samun wani abu wanda za su cire kafin a kai ga an yi launching wancan. Wannan da kuke gani ba ƙaramin mining ba ne, domin na ga wanda ya haɗa one Bitcoin a online, na ga ana ta yawo da abunan profile nashi, ya zo ya haɗa one Bitcoin a ta wannan kawai. To imagine ka zo ka haɗa one Bitcoin kimanin kusan naira miliyan sha wani abu a munan kuɗin Najeriya, wanda Bitcoin ya kai kimanin kusan miliyan 20 da wani abu. So kun ga wannan gaskiya ba ƙaramin riba ba ce ba. Sannan kuma zan muku bayani akan wannan wuri inda kuka ga chat ɗin nan. Za ka iya ka shiga wannan wurin na chat, wanda ko da ba kowa irin wanda zai iya responding ɗinka, idan ka shiga wannan wurin na chat za ka iya kai magana. Nan public ne gaba ɗaya, public ne gaba ɗaya nan wurin, wanda duka duniya yawanci kowa wanda ke wurin za ka iya ka samu information nan wurin. Za ka iya ka tambaye su kamar irin a nan wurin kai magana, sai ka tura. So insha Allah idan akwai wani wanda zai maka responding, za ka samu response. Za ka iya zuwa kuma wannan wurin inda ga an rubuta "My mining factory". So a nan wurin shi kuma da yake saboda ni cikin nawa ne wannan, duk wani wanda ya joining da link ɗina a nan wurin, idan na duba su kaɗai ne kawai za su iya mun magana nan. Duk wanda ya join da link ɗina a nan wurin, su kaɗai ne za su iya su zo su mun magana, sannan kuma in ba su ansa da dukkan abubuwan da ya kamata. So ina kuka da cewa gashi nan wurin zaka iya ka chat da wasu nan domin ka ƙara samun bayani akan ita wannan Bitcoin da komai da komai. So idan ka dawo baya kuma, wannan za mu magana akan hashtag.
Wannan hash card ɗin da kuke gani yana da matuƙar amfani sosai, domin da shi za ka iya ka rinka ƙara saurin samun wannan ɗinnan, wannan BTC ɗin. Ta dalilin wannan hash card ɗin za ka ƙara samun shi. Yanzu kamar alal misali, abin da ya sa mun fara bada shi ba saboda ba mu koya mutane yadda za a yi amfani da shi ba. Idan mun bada shi, so ba kowa bane ba gaskiya zai iya koyon yadda zai amfani da shi. Yanzu kamar yadda kuke gani a nan wurin, idan muka ɗauki wannan hash card ɗin muka bada, yanzu nan zan koya muku yadda za ka ɗauka ka bada, sannan kuma yadda mutane su amfani da shi. Yanzu alal misali muna so mu ƙara saurin mining na wannan BTC ɗin, BTCS, wato duka wani wanda yake joining shi ma zai ƙara samu, amma fa sai in ka yi joining ta through wannan hash card ɗin da zan bada. Yanzu alal misali a ce yanzu kaga idan yanzu ina so in ɗauki hash card ɗin in ba mutane, so zan rinka bada wannan hash card ɗin a Telegram, domin a Telegram nan ne mutane suka fi tsayawa sosai sosai. So zan rinka bada shi a Telegram a kowace rana insha Allah. Zan rinka daurewa in duba da kyau in gani. Zan rinka dropping idan mutane suka yi joining, kuma za mu yi congratulating duk wanda ya joining, domin speed ɗinka zai ƙara ƙaruwa. Idan kuka gani, za ku ga nan wurin, gashi nan wurin wani hash rate. So wannan hash rate ɗin naka zai ƙara ƙaruwa domin ya ƙara ma saurin samun wannan BTC ɗin. So yanzu alal misali ni zan tura muku, ku kuma za ku yi join. A nan wurin za ka ga cewa gashi nan initiate. Idan kai ne za ka ɗauki naka ka bada, za ka danna kan wurin initiate. Idan kuma za ka yi joining wanda aka baka ne, za ka taɓa nan wurin joining. So yanzu za mu fara da initiate, domin ni zan bada ne kai tsaye kawai nan initiate, sai in taɓa shi kamar haka. Idan taɓa shi kamar haka, za su tambaye ni mutum nawa nake so ya yi joining abu nan ɗin. So a yanzu alal misali zan gwada da in ce mutum uku nake so ya joining. Kawai sai in zo in taɓa wannan initiate ɗin kamar haka. Da na taɓa initiate, zan ɗan bashi lokaci. So kuma gashi nan hashcard exchange initiate successful. Kawai sai in danna close. Da na danna close, zan dawo nan. Da na danna close, zan dawo nan. Za ku ga gashi nan wurin ya nuna min waiting to join, waiting to join, gashi nan waiting to join. So yanzu kai tsaye abin da yana sai in ɗauki waya in zo nan wurin nan inda aka rubuta copy, sai in yi copy na wannan hashcard ɗin. Alal misali sai in zo in kai shi a Telegram channel nawa. Alal misali yanzu kawai na zo na kawo shi a Telegram nan, gashi na aje shi. Da na aje shi, kun ga three lucky person in suka ɗauka suka sanya. So yanzu kai kuma alal misali ka zo Telegram ɗina, kawai ka kwashe wannan, sai ka zo ka dawo nan wurin. Da ka dawo nan, sai ka shigo wurin hashcard ɗinka kai ma. Idan ka shigo wurin hashcard ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin join. Da ka taɓa join, amma fa za ka kalla ka gani wanne ne zan, saboda duk wanda zan sanya zan ga muku cewa ga wanda na aji, zan aji, zan sa sunan shi. In ka zo, kun ga yanzu kamar wannan gashi nan wurin bottle card ne. So idan zan aje shi, zan gaya muku cewa bottle card na aje. Da ka zo wurin kai kuma wurin bottle card, za ka ga wannan join ɗin a kusa da shi, za ka ga initiate, za ka ga join. To abin da za ka yi a wurin kawai sai ka taɓa wannan initiate, sorry, ka taɓa join domin ka samu kai join. Da ka taɓa join kamar haka haka, sai ka ɗauko wannan code ɗin wanda muka aje a can wurin, sai ka yi pasting ɗin shi kamar haka. Kana pasting, sai ka danna continue. Alal misali kawai za ka danna confirm. Da ka danna confirm, kawai zai nuna maka successful. Kun ga participating failed in exchange initiate by yourself, saboda ni ne da kaina, so babu yadda za a yi. So amma kai da ka tashi, kawai abin da za ka yi, in ka ɗauko code ɗin daga cikin Telegram channel namu, dama duk wanda zan aje zan gaya muku sunan shi. Da ka zo ta kusa da shi, kamar yanzu kun ga wannan ant card, ko ga ai gashi ga sunan shi, ga initiate, ga join. So kawai kai zaka zo, abin da zaka yi, in ka ɗauko card ɗin kuma ka biyo, zaka duba sunan shi, kawai sai ka taɓa wurin wannan inda aka rubuta maka join, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, sai ka danne, sai ka pasting na wannan code ɗin da ka ɗauko. Da ka yi pasting, kawai sai ka zo ka danna wani wuri inda aka sa confirm. So da ka sa shi, insha Allah za ka ga cewa BTC ɗinka, wato wannan mining ɗinka, yana ƙara sauri, yana ƙara sauri matuƙa, wanda in kullum Allah ya sa ka zo ka dace da mun aji kuma ka sanya ba tare da wasu sun sanya ba, so insha Allah za ka ga cewa speed ɗinka yana ƙara sauri, za ka rinka samu da sauri. Amma muddin kana so Bitcoin ɗinka wannan, kana son Bitcoin ɗinka wannan ya ƙara ƙaruwa, to lallai lallai dole sai ka yi referral ɗin mutane sun yi joining da link ɗinka kafin nan wurin za su ƙara ƙaruwa. So a shi kuma wannan gift card ɗin, shi ma duk kusan aikin su ɗaya tare da shi wannan hash card.
So shi ma yana da matuƙar amfani sosai sosai. So shi ma in dai za mu aje shi, za mu aje muku, sannan kuma za mu ga muku cewa gashi kaza muka aje da sauransu. So a yanzu za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.